Amma annabi ya ce ku yi ƙoƙari ku ta aiki hajji tun ba a hana ba. Ga masu hanawa nan, ba wuce sun je tallafi. Eh, wanda ya ce ya je tallafi ya hana ko bai hana ba? Ai kane ya hana ne. In yana da dama zai ce ya hana. Tallafin tun kafin ka zo ka iskan ma akwai shi. An ba da tallafi ga aikin gona, yanzu aikin gona ya fi ibada. In an ka ba tallafi ga aikin gona, a sawo taki a baku tallafi, a baku tallafi ga abin da ya shafi aikin gona jama'a. Me za a yi in an kai noma? Sai a samu abinci. Me amfanin abinci? A ci, da an ci ya zan me? Ya zama kashi. Yanzu tutu ya yi ibada. To an ba da tallafi ga aikin gona, amma ga ibada kuma ibada rukun ba ma farilla ba, rukuni guda da cikin rukunin musulunci guda kace ka cire tallafi, kuma gaban ka bai faɗi ba kana musulmi. Akwai lum'a ga wannan musulunci. Akwai lum'a ko babu? Akwai lum'a. Kadiba kafirci irin na Obasanjo bai cire tallafi ba ga aikin hajji. Kafirci irin na Jonathan bai cire tallafi ga aikin hajji ba, sai da Muhammadu ya toshe ya cire tallafi ga aikin hajji. Kai Muhammadu, ka ji tsoron Allah. Muhammadu fa an ka ce. Jonathan jama'a, ku diba Jonathan. Jonathan yana sallah. Ya yarda da aikin hajji, amma ya zo duk yadda yake bai cire tallafi ba. Kai, ko daɗe zai ga da ɗau. Ka san ko an ce maka Muhammadu zai zo ya ce ya cire tallafi, kana ce wallahi ƙarya ce. To ga ta kuma ta faru ko bata faru ba? Ta faru. Ya ce ya cire tallafi. Don ko da ya zo abin da kujera take 700 da 730, 750. Yana cire tallafi kujera ta koma miliyan 1.5. Yanzu da abin ya ƙara lalacewa bana in bana fatar bana shekara 2 ba a tafi ba ko? To muna fatan bana tunda sun gama shegantaka su can masu jan kunne. Muna fatan bana a tafi ba ka san iyakar da kujera za ta kai ba. Masu niyyar zuwa Allah ka hore musu ko nawa ta kai su tafi. Muhammadu mai cire tallafi iyaka tun shekarar bana. In ya tahi, in sha Allahu in ya wuce, in musulmi in Kirista, duk wanda ya maye gurbi ne sai ya mai da tallafin nan. Duk wanda ya maye gurbi ne. Tunda iyaka dai ka ce Kirista ko? To, Kiristoci nawa an kai ba su cire ba. Obasanjo yana daga cikin abin da Obasanjo yake faɗi lokacin da yana shugaban mulkin soja. Ya tafi Madina. Obasanjo musulmi ne, amma yasa an ka tai Madina an ka sayar ma alhazan Najeriya gidaje. Alhazan Najeriya in sun ka zo gidajen Najeriya, akwai gidajen da Najeriya ta sayi nan suka sauka. Sai wani ya zo lokacin mulki ne sayar da gidajen. Shi yasa kaga yanzu haya ake ɗauka. Da Najeriya tana da gida, alhazan Najeriya ba su ɗauka haya Madina, suna da gidaje permanent. Don kusan ƙiyayya ba sabuwa bace, da ɗaɗɗiya ce. Ya zo ya sayar, ku bincika wane na ya sayar da gidajen nan da Obasanjo ya sayar ba alhazai Madina. Na ba ku assignment. Wani zamanin mulkin wani shugaba ne ya ce a sayar da gidajen, Obasanjo shi ya sayi. Ka ku san Obasanjo bai zuwa Madina da ko? Balle a ce ya sai maka ne ko ya sayi don ƴan uwa nai. Da shi da ƴan uwa ne duk ba mai zuwa Madina. To wa ya sai ma? Musulmi ya sai ma. Obasanjo ya tausaya wa musulmi. To wani shugaba da ya zo sai ya ce a sai da gidajen. Na ba ku assignment kuma ba da daɗewa ba, rana wato in Allah kai mana rai ku taho min da amsa. Wani shugaba ne ya sai da gidajen nan da Obasanjo ya sai ma alhazai Madina? In kun ka faɗi sai in faɗi ga lasfika, ko san magana Bello ya ba ko ina zuwa ta kai. Wanda duk ya mana cin huska sai mun yi mishi. Duk wanda ya nuna addinin mu bai da kima, ya za a yi muku muka girma nai? A wannan lokaci ya wuce. Allah ya gafarta ma Sheikh Idris Abdul Aziz Bauchi, ya ce tit for tat. Ima ka gare mu ka mutunta addinin mu. Amma da ka ce addinin bai da girma, to naka zai fara faɗuwa. Allah ya shirya da mu. Kaga don haka ina muku albishir, ku yi hankuri. Iyakan mai hana aikin hajji bana shekara guda ta rage mai. Don haka da zarar an yi hajjin bana, to shi ɗaya za ku biya da tsada. In musulmi ko Jonathan ya dawo ko Obasanjo ba su bane. To ko su ko wani ɗan uwansu ya dawo, sai ya tallafin nan da wani ya cire, da Muhammadu ya cire na aikin hajji, sai ya mai sai.
Za mu zuwa ko bai mai sai on his own ba, za mu zuwa mu roƙa a maisuwa. Ce kakka damu da wancan ɗan uwanmu da ya cire. Allah ya shirya da mu.